Musanya maimakon aiki da shi, suka musanya hakan da yin aiki da ɓata, da yin aiki da son zuciyarsu kawai. Allah ya ambaci wannan kissa ko wannan hali na Yahudawa litaziril mu'minina, domin gargadar muminai, min muwalatihim, cewa kada su jibince su, wal iktida'i fi dhalika bihim, kuma domin kada su yi koyi da su cikin wannan mugun hali na juya wa littafin Allah baya, na barin aiki da hukunce-hukunce da ke cikin littafin Allah. Faƙala, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ilal ladina utu nasiban, ya manzon Allah, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai ko ya ke mai karanta alkur'ani ko mai sauraron alkur'ani da ake karantawa, alam tara, baka gani ba ne, ai ilal ladina utu nasiban, baka ga waɗannan da aka ba su nasiban, ai hazzan, wani rabo mai gwabi, mai kyau, mai girma, min alkitab, na littafin Allah, na wahayi daga Allah maɗaukakin sarki. Wahumul yahud, su ne Yahudawa. Baka gansu ba, baka ga irin abin da suke yi ba? Yashtaruna dalalata bil huda, suna sayan bata da shiriya, su ɗauki shiriyan su ajiye, sannan su ɗauki bata maimakonsa. Wannan shine ma'anan suna sayan bata da shiriya. Ma'ana sai su ajiye attaura da hukunce-hukuncen da attaura ta kunsa, su ɗauki wani abin da son zukatansu kawai ya riya musu. Wa yuriduna an tadillu sabil, su ma su kuma har yanzu suna son ku bi hanyarsu, suna son koma ku ɓace, ku bar wannan hanya ta Allah, ku bar yin aiki da alkur'ani da wahayin da Allah madaukakin sarki ya aiko wa annabin ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ku zama ɗaya da su. Ai an tadillu sabil, ai an tuqti'u tariq alhaq, wato suna son ku wofinta, ku kure, ku kuskurewa wato hanyar gaskiya, litakunu mithlahum, domin ku zamanto tamkar su batattu, domin dukkan batacce yana bukatan kowa ma ya zama irinsa domin a haɗu a lalace gaba ɗaya, iyazan billah. To waɗannan maƙiyanku ne, kuma Allah shi ya fi ku sanin waɗanne ne maƙiyanku. Idan ya fi ku sani, to duk wanda ya ce shi ne maƙiyinku, to shi ne maƙiyin naku, sai ku yi kafa kafa da shi. Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum.
أعلم بأعدائكم.
Na'am.
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Wallahu, Allah, alamu, shi ya fi sanin, bi adaikum, maƙiyanku, ya fi ku sanin maƙiyanku, minkum, akan kokanku, ya fi ku sanin waɗanne ne maƙiyanku fiye da waɗanda za ku tuna ko a zukatanku ku ɗauka su ne maƙiyanku ko ɗaya ɓangaren su ne masoyanku. A'a, Allah ya fi ku sanin wane ne maƙiyinku. Saboda haka tun da ya fi ku sani, fa yukhbirukum bihim, gashi yana ba ku labarin maƙiyan naku, litajtanibuhum, domin ku kiyaye su. Kuma wa kafa billahi waliyan, ai Allah shi yafi isa, yafi gamsarwa da a ce shi ne majibincin mutum akan wani ba Yahude ne shi ko wani ba Yahude ne shi. Saboda haka ku jibinci Allah, kada ku jibinci wani Allah. Allah za ku jibanta. Ai hafizan lakum minhum, Allah madaukakin sarki wato shi yafi, wato yafi sanin komai da kare shi, ko yafi sanin wani hali Yahudawa suke ciki fiye da ku. Wa kafa billahi nasiran, sannan kuma a ce ga wanda yake mai taimako ne, to in aka samu Allah kuma ai an gama, sai a koma gida. Allah haka nan ya zarce kowa a matsayin mai taimako ko mai taimakon ku kanku muminai, ai mani allakum min kaidihim, wanda zai kare ku daga kaidin su Yahudawa ko ma wasu Yahudawa daga cikin ashirarai. Allah sai ya ce min alladhina hadu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am. Da Allah ya ce wallahu alamu bi a'da'ikum, Allah ya fi ku sanin maƙiyanku. To maƙiyan nan min alladhina hadu, daga waɗannan da suka ce mu Yahudawa ne. Ai qaumun, mutanen nan da suka ce mu Yahudawa ne, Allah ya fi ku sanin cewa su ne maƙiyanku. Kuma ga irin ayyukansu. Yuharrifuna al-kalima ay yughayyiruna al-kalima alladhi anzala Allahu fi at-taurat. Suna jirkita magana ko maganganun da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin Attaura min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na daga irin sifar da ta zo na ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai su jirkita ta, su canja mata fassara ko su goge ta. Ba abin da dai ba sa yi domin kawai su nuna ƙiyayyarsu ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma wato wautar da hankulan mabiyansu domin kada su shiga musulunci, iyazan billah. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wato suna jirkitar da magana daga bigirinta ko bigirorinta, allati wudi'a alaiha, a bigirorin da aka sanya kalmar Allah din ko kalmar da ta zo game da sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura. Kuma har yanzu ba nan suka tsaya ba, sharrin suna da yawa. In suka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan masa ba'a. Wani lokaci sukan hurta wata kalma wadda kalman zahirinta a Larabci, da yake da Larabci suke magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haka tana nufin wani alheri ne. Amma a harshensu na Hebrew, na Isra'ilanci, na Ibraniyanci, tana nufin saɓanin wannan, tana nufin sharri. Saboda haka sukan bayyana wannan kalmar ga mai jin Larabci haka tsantsa zai fahimci cewa wani abin kirki suka ce. Saboda haka a zahiri kamar suna girmama Annabi ne, alhali kuma zaginsa suke yi. Shine Allah ya ce wa yaquluna, suna cewa lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idza amarahum bi shay'in, idan ya umurce su da yin wani abu da Allah ya umurce su, ya umurce shi da ya gaya musu, sai su ce sami'na qaulaka, mun ji maganarka Muhammad, amma wa asaina amraka, amma mun saba wa umurninka. Na'am. Wa yumkinu asaina amraka, to sami'na wa asaina, wato sami'na mun ji, wa asaina kuma mun saba, ma'ana mun ji hurucinka amma kuma mun saba umurninka. Sannan kuma suna cewa har yanzu wasma ghayra musma'in, har yanzu suna cewa wasma, ka saurara ko ka ji, amma ghayra musma'in. Ghayra musma'in yana iya ɗauka ka ji amma muna fata ma Allah ya hana ka jin. Kaga wannan sun fito ɓuro-ɓuro ne suna ga masa bakar magana. Ko kuma ka ji muna fata ya zamanto ba za ka ji komai ba sai alheri a wurin mu Muhammad. Kaga zahirin wannan kamar suna girmama shi ne, amma dai babu maganar girmamawa cikin zukatansu. Suna cewa wasma ghaira musma'in, ka ji amma kana wani wanda ake jiyar da shi. Wannan atafi ne ala samina wa asaina, ai wa yaquluna samina wa asaina wa yaquluna wasma ghaira musma'in. Dakilun tata alqaul, wannan duka yana shiga ƙarƙashin lafazin nan na alƙaulu da Allah ya ba mu labarin cewa suna hurtawa, yaquluna, suna cewa, ai wa yaquluna zalika. Malam ya ce suna faɗin haka ne fi athna'i mukhatabatihi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin da suke magana da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, khassatan, musamman ma da yake shi wannan lafazi wasma ghaira musma'in huwa kalamun dhu wajhaini, magana ce da take da fiska biyu.
Muhtamilun lisharri, yana iya ɗaukan sharri. Bi an yuhmala ala ma'ana, idan aka ɗauke shi a bisa ma'anar isma hala kaunika ghaira musma'in kalaman lisamamin aw mautin. Idan aka ɗauke shi a wannan ma'ana, ma'ana isma, ka saurare mu, ka saurara, amma hala kaunika, a halin kasancewarka, ghaira musma'in kalaman, wanda ba a bashi ikon wato ya saura ya ji magana ba, lisamamin, saboda kurumtaka da ke tare da shi, aw mautin, ko mutuwa. Ai nad'u alayka, ka ji, amma muna maka mugunyar addu'ar cewa Allah kada ya sanya ka ma cikin mutane masu jin magana, balantana su fahimta. Shine ma'ana nad'u alayka bila sam'ita, wato muna maka mugunyar addu'a da cewa kada Allah ya jiyar da kai maganar kowa. Wannan ma'anar farko kenan ta sharri. Kuma tana iya ɗaukan ma'anan alheri ɗin, wanda zai zamanto zahirin sa yabo ne, amma kuma ba yabonsa suke yi ba. Ko kuma suna cewa aw ghayra musma'in kalaman, na'am, aw ghayra musma'in kalaman tardahu, fa hina idhin yajuzu an yakuna nasbuhu ala al-maf'uliyya. Taban wannan ma sharrin ne. Ko dai suna cewa isma, kaji, ghayra musma'in kalaman li samamin aw mautin, aw nad'u alayka bila samita, aw ghayra musma'in kalaman, ko kaji, amma muna fata kai kam duk abin da zaka ji ya zama ba magana bace da zaka ji daɗin ta. Ma'anar farko kenan. Fahina izin, a wannan lokaci, in ji malam, ya juzu an yakuna nasbuhu alal maf'uliyya, zai zamanto nasabta shi da aka yi wasma, sai aka ce ghaira, ba a ce ghairu ba ko ghairi ba, sai aka ce ghaira. To wannan zai zamanto an masa nasaba ne a matsayin maf'ulun bihi, a matsayin maf'ulun bihi shine abin nan. Na'am, ina muke? Ay wa yakunu nasbuhu ala al-maf'uliyya. Sannan walil khairi, tayu kuma ya ɗauki ɗaya ma'anar, wato ya zamanto a zahirin ana nufin alheri ne, ma'ana ka ji, kuma muna fata Allah ba zai ji yadda kai komai ba sai alheri, sai abin da kake so, Muhammad. Wannan a zahirinsa kamar wani magana ta ladabi suke a gabansa, amma kuma ƙarya suke, ba girmama shi suke ba a cikin zukatansu. Shine ma'ana walil khairi, ai bi an yuhmala, wato a ɗauki ma'anar wasma ghaira musma'in ala ma'ana isma minna, ka saurare mu, ka ji daga gare mu, Muhammad, ghaira musma'in makruhan, alhali kana wanda ba zai ji komai daga gare mu ba, wata abin da zai bata masa rai, makruhan. Malam ya ce kanu yukhatibuna bihi nabiyya, sun kasance suna wa annabi magana da irin wannan jumla, wasma ghaira musma'in, istihza'an bihi, a matsayin masu masa ba'a, masu masa izgili, ba sa ɗaukan annabi a bakin komai. Muzhirina lahu alaihi salam iradatal ma'ana al-akhir, suna ƙoƙarin su bayyana wa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa nufin su shine ma'ana ta biyun, wato ka ji daga gare mu kuwa muna fata, Muhammad, ba za ka ji komai daga gare mu ba sai abin da zai faranta maka rai. Wahum mudmiruna fi anfusihim al-ma'na al-awwal, alhali suna ɓoyewa cikin zukatansu ma'anar farko, cewa suna nufin ka ji amma muna fata ka kuramce, ba za ka ji komai ba, ko ba za ka ji komai daga gare mu na alheri ba, wato a matsayinka na mutum wanda yake mara kima a wurinmu, iyazan billah. Sannan daga cikin abin da suke faɗa, wa yaquluna, suna cewa ra'ina. Ra'ina a larabci taban farko dai yana da kyau a fahimci cewa su Yahudawan Madina, akwai Isra'ilawa, ƙabilar Isra'il, ƙabilar Annabi Musa da Annabi Harun, jikokin Annabi Yaqub alaihi salam. Wayannan ana kiransu Isra'ilawa, kuma suna kan addinin Yahudawa a wannan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka aiko shi ya tarar da su suna matsayin Yahudawa.
Sannan kuma akwai Larabawa waɗanda suka shiga cikin addinin Yahudancin. Saboda haka ƙabilu ne guda biyu, akwai Larabawa, akwai Isra'ilawa, amma Isra'ilawan su suka fi yawa. Su Yahudawa ko Isra'ilawa, Yahudawa a matsayinsu na addinin da suke bi, su ba sa tallen addininsu ga sauran ƙabilun duniya, ba kamar sauran addinai ba. Yanzu addinin Musulunci, Laraba sun yi tallensa gare mu, gashi nan duk ya cika duniya, yana nan da yawa. Kamar addinin Nasara, an yi ta tallensa kuma ba a gushe ba. Idan ya gamu da nufuzi da sauransu, duk da gashi nan addini ne bambara kwai. A ce maka Allah ɗaya ne, amma kuma Allah uku ne. Kuma in ka ce baka gane ba, a ce ruhu ne bai shiga cikin zuciyarka ba ko ranka ba. Kaga abun ai akwai damuwa. Amma tunda ana tallensa yau da gobe, ana iya ba da kuɗi, ana iya jan hankali, ana iya amfani da mukami da ake da shi da ƙarfin iko da ƙarfin mulki da sauransu, gashi nan shi ma cika duniya. Hatta addinin Buddha na bautan gumaka da ake yin sa a can gabashin Asiya mai nisa, ƙasar China, su Japan, su Thailand, su Cambodia, su Vietnam, su ma gashi nan addini asalinsa shi Buddha Bahindiye ne, amma kuma gashi nan masu bauta masa sun yi yawa, suna da yawa a China, wasu suka fi rinjaye a Japan, North Korea, South Korea, Vietnam kamar da muka ce, abin nan Cambodia, ga sunan dai. Kuma ko nan Afirka za ka same su, za ka same su irin Ghana da wane da sauransu, za ga mutum da zunkunsa yana abin nan, shi wai malami ne mai yada addinin Buddha. To, addinin masu bautan gumaka, in ka je India za ka samu akwai masu shiga, masu ana ɗan tallensa. Amma su Yahudawa ba sa tallen addininsu, domin su sun gamsu, suna ga wannan addini ya shafe su ne su Isra'ilawa kawai, ƙabilar Isra'il. Amma kuma in wani ya zo bisa ganin damansa ya ce zai zo ya shiga, ba za su hana shi ba. Kuma ko da ya shigan, ba da kima irin tasu. Wannan shi yasa ko a Bible akwai lafazi irin wannan har yanzu, har yau, har gobe, a tsohon, a Sabon Alkawari. An ce Annabi Isa ya ce, "Ni ba aiko ni zuwa ga kowa ba sai zuwa ga ɓatattun tumakin Banu Isra'il." Wannan gaskiya ne, tumaki. Kuma duk wanda ba Banu Isra'ila ba a wurin Yahudawa yana matsayin layin karnuka wanda suke ba su da kima. Saboda haka su a wurinsu Isra'ilawa su ne jajen Allah, mutanen Allah. Sauran ƙabilun duniya kuma, daga Hausawa da Mumiyawa da Wurkunawa da Hulani da Bari-bari da Yarbawa da Ibo da ‘yan China da Hausawa da Azbinawa da Turawan Ingila da Turawan Faransa da na Jamus, duka Allah ya yi su ne a matsayin bayinsu. Saboda haka duk da ka gamu da Bayahude, Ba'isra'ile, shi yana ganin kai dukiyarsa ce, kai bawansa ne. Saboda haka ba haramun ba ne ya maka ya saci dukiyarka a baka sani ba. Sata ba shine ya ɗauki dukiyarka baka sani ba? Ko dukiyarka ya ɗauki, ya ci dukiyarka ta hanyar riba, mu'amala ta riba. Amma haramun ne ya saci. Da aka hana sata, an hana sata ne tsakanin Ba'isra'ile da Ba'isra'ile, ba wai sauran ƙabilu da suke dama mallakansu ba ne. An fahimci abin? Yanzu a nan Najeriya akwai Yahudawan ‘yan kaɗan, irin su Nnamdi Kanu. Za ku gan shi yana yawo da ɗan abin nan nasa. Da mai sunansa wannan ɗan rawani na Yahudawa ɗin nan, farin rawani. Irinsu da shugabansu, ina ji yana Rivers ne, wani wai Rabbi, Rabbi, wato mutumin Allah. Suna nan ‘yan kaɗan kaɗan haka. In ka je ka ce kana sha'awa, ba za su hana ka ba, amma ba za su maka tallen addinin ba. To, a harshen su, harshen su ya riga mutu a wancan lokacin, sai abin da ke rubuce na harkokin addini, ko kuma sai ya su su ya su kaɗan kaɗan ake yin sa. Saboda haka harshen Larabci shine generally abin da ake yi. Isra'ilanci duk da yake yana kama da Larabcin, kamar da za mu yi bayani yanzu, Amma dai kusan harshe ne da ba kowa yake jinsa ba. Kuma ta yiwu Isra'ilawan da yawa ma ba sosai suke jinsa ba, suke yinsa ba, sai harshen Larabci a wannan lokaci. Wannan ko ai ba abun mamaki ba ne. Yarurruka nawa ne ko ƙabilu nawa ne a yanzu ba sa iya harshen su sai harshen Hausa, saboda ya zama shine harshe wanda za a ce dominated abin nan language, wanda ya zamanto shine wanda ya rinjayi sauran harsuna. Mutane nawa ne yanzu a duniya wanda ba sa iya harshen sosai sai harshen Ingilishi, saboda dalilin ya zamanto ya mai. To amma dai harshe ne asalinsa yake kama da harshen Larabci. Idan kuna son ku fahimci wannan cikin sauƙi, ku ɗauki abin nan wani sashi na Wurkunawa, tunda su Wurkunawa ƙabilu daban-daban ne aka haɗa, wanda ba su ma da alaƙa wani lokaci da harshe. Akwai mutanen Kirim, mai sunan ƙabilar su abin nan? Mai sunan ƙabilar mutanen Kirim ɗin nan? Kulum. Akwai mutanen Sufiya da irin su Konci. Sufiya wannan dangi ne na Tangale, misali, da harshen Fiya da Konci da harshen Tangale da wasu harsuna irin su Dadiya. Wayannan harsuna suna nan bugu ɗaya. Kamar harshen Kulum ɗin, su kuma suna kama da irin su harshen Bula, wannan dangi ɗaya ne haka. Na'am, da Jarawa yawa. Kamar harshen ƙabilar Kulum da Jarawa da su Bula duk suna kama, dangi ɗaya ne, don kalmomin duk kusan iri ɗaya ne. Kamar harshen Fiya da Konci da Tangale da wasu har matan watakila Bolawa nau'an ma, duk kusan dangi ɗaya ne misali. Wanda ya san wannan ya san wannan. To ban san menene dalilin alaƙar Kulungawa da Fiya aka ce an haɗa su a matsayin Wurkun ba. Ban sani ba, sunan ƙasar ne ko ya ne ne, ban sani ba, sai a tambayi masana. Amma dai ni abin yana ɗaure min kai, tunda babu wani alaƙa tsakanin harsunansu, sai dai suna makwabta, wannan gaskiya ne. To haka Isra'ilanci da Larabci. Saboda haka ra'ina da harshen Larabci, wanda kuma shine masu kansu Isra'ilawan suke yi, kamar lokacin da aka aiko Annabi Isa alaihi salam, Siryanin yanci ake yi a nan Falasɗin. Isra'ilancin sai in ka je wurin harkokin ibada da sauransu. Amma Hebrew bayi da ƙarfi sai Siryaniyanci. Shi ma Siryaniyancin dangi ɗaya ne da Isra'ilancin, da Larabci da Siryananci, duka kalmomi ne da suke shiga juna. To almuhim, wa yaquluna ra'ina. Ra'ina a tsantsan Larabci suna nufin saurara mana. Kamar ka ce ranka da zan saurara mini, ina zuwa. Ko wani wanda kake girmamawa ko abokinka da kuke hulɗa da shi, ce saurara mini, dan saurara mini. Kaga ai ba zagi ba ne. To amma asalin Ibraniyancin ra'ina yana nufin masharranci, mutumin banza ko wawa. An fahimci abin? Da asalin Ibraniyancin su suna cewa rono ko rano. To musamman Isra'ilancin yanzu, Hebrew yanzu, domin Hebrew yanzu wanda ake amfani da shi a ƙasar Isra'ila bayan zuwan ƙirƙiro abin da ake kira ƙasar Isra'ila shekaru kusan 70 da suka wuce, kaga mafi yawancin su duk an ɗauko su ne daga Turai. Wasu Turai daga Rasha, Rasha suke ji, wasu daga Ingila, Ingilishi suke ji, wasu daga Faransa, Faransa suke ji, wasu daga Spain, Spain suke ji. Saboda haka an harhaɗa su. Wayancan harsuna na Turai ba su da alaƙa da harsunan Gabas ta Tsakiya, waɗanda su suna da wasu haruffa da suka keɓantu da shi da ake kira haruffan maƙogoro, irin su ayin, irin su ha. Sauran ƙabilun ba su da shi. Wannan ya sa lokacin da aka kafa Isra'ila, wato kuma aka yi ƙoƙarin yanzu a dawo da wannan tsohon harshe da da babu shi, babu labarinsa, sai dai a rubuce kawai cikin Attaura ko a ɗakunan ibada da sauransu ko harkokin karatun ibada. Yanzu ya zamanto shine harshen gwamnati, shine harshen jama'a. Su kuma wancan yawan wasu sun zo manya-manya, sun harshen su ba zai abin nan ba. To shi yasa kusan yanzu Hibranci ko Hebrew da ake a Isra'ila, za a ga cewa Hebrew ne bagwari haka, yana da gwari, Ba sa iya hurta irin harufan da na wasu harufa na asali na abin nan na Hebrew. Musamman yanzu ha yana gagaransu, sai dai kha. Yanzu kirgensu daga ɗaya, asalinsa ihad ko ahad, kaga yana kama da wahid. Amma a yanzu saboda wannan gurɓatar harshen, kamar dalilin da muka ga muku, za a ce ahad, ahad ko ahad ma kaga har ta ce take fita. Ahad, shata'im ko shanayim biyu kenan, shalusha uku. Kaga Laraba suna cewa thalatha, suna cewa arba'a, wannan har yanzu kamar da Laraba suke faɗa. Hamisha biyar kenan, shisha kamar da Laraba suke cewa sitta, shifa ko shifa saba'a, sai shamoniya ko shamuna samaniya kenan, sai shisha wato ana nufin tara, sai asra ko isar, amma isar ɗin sai shi fi ƙarfi da asra. 11 za a ce ahad asar, 12 shanim asar, 13 shalisha asar, 14 arba'a asar, 15 hamisha asar, 16 shisha asar, 17 shifa'a asar, 18 shimona asar, 19 shisha'a asar, 20 za su ce ishirin. A asalin Ibraniyanci, Isra'ilancin asali suna bambanta da Larabci. Duk inda yawancin akwai nun a Larabci, to su kuma mim ne a wurinsu. Aka wal aksu sahih, idan mim yana nan a Larabci, su kuma nun ne a wurinsu. Yanzu na Hanna da aka ce a Suratu Ali Imran, Imran ɗin nan ai shine uban wa? Imran ba shine uban na Maryam ba? To kaga ana kiran suran surar iyalin Imran. A'a, su Isra'ilawa ba Imran suke ce ba, Imram, Imram. Wannan shi yasa wajen 20 su me suke cewa? Isrim. Hakanan a Larabci, asalin Ibraniyanci kuma dai har ma yanzu wannan bai canja ba. Duk inda Laraba suke cewa shi, to su a wurinsu menene? Si. Kun ga Laraba suna cewa ashara, su kuma suna cewa asra. To saboda haka 20 za su ce masa isrim, 30 za su ce shalushim, shim da mim, 40 ko arba'un da Larabci za su ce arba'im, hamishim, wato kan Laraba suna cewa hamsun, su kuma su ce hamishim, shishim, shibi'im, shimonim, tish'im. Inda babu bambanci shine mi'a, 100 kenan. 1000 za su ce alif, Laraba suna cewa alf, alf, ba ta cewa alif ba. In Balarabe ya ce alif, yana nufin alif da muka sani, amma 1000 alf. Su ko Isra'ilawa alif za su ja. Isra'ilawa 200 za su ce matayim, matayim, mi'atain kenan, kamar da Laraba suke cewa. Shalusha mi'ot, wato 300. To da haka dai harshen yana kama da juna, dangogi ne tun kamar da kuka sani, dukansu jikokin Annabi Ibrahim ne, illa dai reshe ne ya faru. Kamar yadda na ga muku, ƙabilun da muke tare da su nan kusa-kusa ana samun wannan, kuma a gurare da dama a duniya ana, ba wani abu mamaki ba ne ana samun wannan. To saboda haka ra'ina su suna nufin, gashi nan a Larabci general ɗin harshe a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duka kowa shine harshensa, kamar suna cewa saurara mana, saurara mana ne. Amma asalin cikin Ibraniyanci, wanda shi Annabi ba jin Ibraniyancin yake ji ba, dama Balarabe ne, kuma Larabci shine general language a wannan yanki. Saboda haka shi ma ba sauran muminai ko sauran Laraba ba su fahimci abin da ake nufi ba. To sukan yi amfani da wannan lafazi ra'ina.
Wanda yake zagi ne a wurinsu. A wurinsu suna nufin wawa, kai wawa. A zahiri kuma kaman Larabawa da sauran wanda ba sa jin Hebrew suna ɗaukan cewa suna cewa saurara mana ne. To sai Allah maɗaukin sarki ce, to ya ku mu'mine, yanzu in za ku yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna son ku ce masa saurara mana, kada ku yi amfani da wannan lafazi, duk da Larabci ne gangariya, duk da ku ba wai ku kuna nufin zagi ba ne. Amma yanzu Yahudawa, Isra'ilawa, ko waɗanda suka shigo addininsu, kamar ƴan Larabawa kaɗan da suka shigo addininsu, suna amfani da wannan lafazi domin zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kada ku yi amfani da wannan lafazi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za ku yi shi tsakaninku ku ya ku, wannan wata matsala ce, babu wani damuwa. Wa yaquluna lahu, suna ce masa ra'ina. Wa qad naha an khitabihi biha. Wato malam ya ce an hana muminai yi wa Annabi magana da wannan lafazi. Wa hiya kalimatu sabbin bi lughatihim. Ra'ina kalma ce ta zagi a harshen su, su Ibraniyawa ko su Isra'ilawa. Kalimatun zatu wajhaini, ita kalma ce da take ɗaukan ma'anunuka guda biyu, tana da fiskoki guda biyu. Mutamilatun lil khairi, tana ɗaukan wato ma'anar alheri, ra'ina, ka saurara mana kenan. Bihamliha ala ma'ana irqubna, ka saurara mana, ai intazirna, ka saurara mana, nukallimuka, ka saurara mana, za mu zo mu maka magana, mu maka ƙarin bayani. Wali sharri, kuma tana ɗaukan ma'anar sharri, bihamliha ala sabbi, wato ta hanyar a ɗauke ta a matsayin zagi, wanda tana nufin ru'una. Ru'una a Larabci, kaga su ru'unu, ru'unu shine wautan da ruɓewa da rashin kan gado. Da Larabci, fushar Larabci ana kiransa ru'una, duk da dai suna har yanzu ma suna kama ko. Saboda kan suka ce ra'ina, suna nufin ra'anu ɗin nan ko ru'unu da suke amfani da shi, wanda da Larabci ana kiransa ru'una, wato kalma ce ta zagi. Ai alhumqu, ana nufin wauta. Au bi ijra'iha majra ma yushbihuha, ko ana nufin a gudanar da wannan lafazi a bisa ma'anar da take kama da wauta, kamar ko masharranci ko mutumin banza ko wani abu mai kama da haka. Min kalimatin ibraniyatin, wanda wannan daga asalin kalmar Ibraniyanci, au Siryaniya, ko kalman Siryaniyanci, wanda muka ce a zamanin Annabi Isa, lokacin da aka haife shi, Hebrew ya riga tsufa, ba a abin nan, kusan harshen Siryan shine wanda yake ake amfani da shi, mutane suke amfani da shi. Shi ma kuma duka dangin Ibraniyancin ne, kamar yadda Larabci yake dangin Ibraniyanci. Kanu yatasabaquna biha, sun kasance suna gaugawan ambatonta. Wa hiya ra'ina, kanu yukhatibunahu alaihi salam, sun kasance suna wa Annabi magana da ita, suna fuskantar da ita. Bizalika yanwuna shatimata, suna nufin zagin sa, wal ihanata, da walakanta shi, wato suna nufin shatima, zagi, wal ihana, da kuma walakanci. Wa yuzhiruna at-tawqir, wanda amma kuma suna ƙoƙarin su bayyanar a fili kamar suna girmama shi ne, kamar suna ce masa urqubna ne ko intazirna ne. Shine wa yuzhiruna at-tawqira, suna ƙoƙarin su bayyanar da girmamawa, wal ihtirama, da girmamawa. Wa masiruhum, makomarsu su Yahudawa da wannan suluki nasu shine ila maslak nifaq, wato sun shiga mashigar wato munahurci, iyazan billah. Suna faɗin haka layyan ay tahrifan, domin nuna zagi ko karkatar lafazi, wato zagi, bi alsinatihim, da harshen su na Hebrew, waɗanan, da kuma suka, kadhan, nuna suka, fiddini, ga addinin Musulunci. Walau annahum qalu, ina ma da sun ce, kuma a ce sun yi wa kansu qiyamul laili, sun shafa wa kansu ruwan sanyi, sun nema wa kansu ladan Ubangijinsu da gafara. Ina ma da sun ce, ko da za su ce a lokacin da suka zo gurinka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ce sami'ina, mun ji, wa ata'na, mun yi da'a, ai badala wa asaina ba, maimakon su ce mun saba, mun kidin, su ce kuma wasma, ka saurare mu, shikenan. Daga nan fakat sun shiru, ba sai sun ce ghaira musma'in ba.
Su ce kuma wanzurna maimakon su ce ra'ina, wadda suna nufin ra'ano ko abin nan ru'uno. Na'am, ai abin nan wanzurna, ai unzur ilaina badal ra'ina, lakana khairan lahum, da hakan yafi zama alheri gare su, mimma qalu, aka abin da suka faɗa ɗin nan na ra'ina, wanda suna nufin shatima. Wa aqwam, kuma da yafi zamanto lafazi na adalci minhu, daga wanda ya faɗe shi. Walakin la'anahumullah, Allah ya ce to abin da yasa suka zaɓan makansu wannan mugunyar hanya, suke wa annabin Allah ko shugaban annabawa izgilanci da zagi, Allah ne ya la'ance su. Walakin la'anahumullah, sai dai Allah ya tsine musu, aibadahum an rahmatihi, ya nisantar da su daga rahmarsa, bi kufrihim, saboda kafurcin su. Fala yu'minuna illa qalilan, yan kaɗan ne daga cikin su ake samu wanda suke yin imani. Isra'ilawa da suka musulunta ɗan cikin cokali ne, ba su da yawa, ɗan cikin cokali ne. Irin su kamar irin su Abdullahi bin Salam, shi wannan hakam ne, rabbi ne, babban malami ne cikin maluman Yahudawa a Madina, amma shi yana daga cikin wanda ya musulunta da shi da almajiransa da wanda suka biye masa. Amma fa ba safai ake samun Isra'ilawa da suke musulunta ba. Suna musuluntan, amma ba wai har haka ba. Malam ya ce, sun mastadara da fi wasfihim, daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya faɗaɗa game da sifanta su Yahudawan. Ya faɗaɗa cikin sifanta su, ya faɗaɗa ila du'aihim, zuwa kiransu ma, ila addini, zuwa ga addini al-islami na musulunci, wa hasihim, da kuma jan hankalinsu, an yu'minu bihi, cewa su yi imani da wannan addini na musulunci, wa takwifihim, da tsoratar da su, iza abau al-imana, da tsoratar da su idan har suka ƙi yin imani bihi, da shi musuluncin, tsoratar da su cewa lalle lahira za a jefa su cikin wuta. Faƙala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina utul kitaba.
أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا.
Ya yi kyau. Muna mu fassara wannan ayar?
Akwai tambayoyin suna da yawa.
To shikenan, to bari mu tsaya nan, bari mu tsaya da tafsiri a nan ko? Ina bairo? Ina da bairo ne? To an ce akwai tambayoyi? Bismillah. Kuma abin nan, coordinator na Nisa'us Sunna ya ce aiwa Nisa'us Sunna, wato ɓangaren da'awa na mata na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, wato ɓangaren da'awa, da'awar da mata suke jagoranta, su ne Nisa'us Sunna ɗin. Abin nan Imam Shaibu ya ce a musu addu'a. To muna wa Nisa'us Sunna addu'a, muna wa jagororinsu addu'a, shugabansu Ummu Jamila, Aisha, abin nan Salman, muna mata addu'a da mataimakanta da sauran abokan aikinta da ‘yan agaji na Nisa'us Sunna da dukkan abin da ya shafi Nisa'us Sunna, muna musu addu'an alheri. Allah ya taimake su, ya musu jagora, da sanya albarka cikin lamuransu. To, za mu fara, bari ne mai karanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan tana addu'a ne ma malam da alarammansa cewa Allah ya ba su lada, ya ji kan mahaifa, ya sa aikin da suka yi a mizani. Mai tambaya tana cewa ita ne ta sha azumi na shekaru kamar guda 7 dalilin matsala na ulcer, tana ciyarwa har kuma ƙarfinta na ciyarwa ya gagara. Ta yi ta neman magani, ta samu magani, bara ta yi, bana ma tana yi. To wadda bata samu ta ciyar ba, shin za ta biya su ne ko kuma ya za ta yi?
Za ta biya ne, ciyarwan ne za ta biya ko azumin za ta biya? To ya za ta biya azumi kuma bayan tana fama da ulcer? Ko ta samu magani ta warke? Aha. Ato idan Abin nan asali dama shi abin da zai sa a ciyar shine idan babu ikon a biya. Misali, wani ya kamu da rashin lafiya, kuma ƙwararru kan harkar jinya sun tabbatar masa ko tabbatar mata da cewa irin wannan ciwo galibi ba mai warkewa ba ne. To saboda haka ita wannan sai ta yi ta ciyarwa kai tsaye. Duk wani azumi da aka kai kuma sai a ciyar, a bawa miskini, a ciyar da miskini abincin da zai ci ya ƙoshi, ya bashi ruwa ya sha. In an yi haka an abin nan, ko a ciyar lokaci guda ko a haɗa a ciyar da miskinai da yawa, duka dai duka yayi. To amma ga ciwon da ake tsammanin zai warke, sai a yi ta haƙuri, ba za a ciyar ba. Dama kuma ba yadda za a yi a biya tun da babu lafiya, sai lokacin da aka yi lafiya sai a biya. To amma wacce ta zamanto wannan ulcer ya dame ta, har ma watakila ko aka gaya mata cewa wannan ulcer yana da wahala ya warke, ko ita ta fidda tsammanin zai warke, ta yi ta ciyarwa. To daga ba kuma sai ya warke, ta warke. Wannan zai zama akwai mahallin nazar wurin masu abin nan mujtahidai. Ta yiwu a yi ijtihadi a ce a wancan lokaci ta yi abin da za ta iya yi ne, saboda haka a wannan lokaci bisa tsammanin ta ba za ta warke ba, saboda haka ta ciyar. To ko da ta warke, ba za a ce ta biya wannan azumin ba. Musamman ana iya takhrijin wannan ga wanda bai samu ruwa ba, ya yi taimama, ya alwala. Kaga riga alternative ya kawo albadal a lokacin da babu almubdalu minhu. To daga ba ko an samu ruwa, ba za a ce to yanzu an samu ruwa sai ya sake alwala ya biya sallan ba. Wannan fatawa tana da ƙarfi sosai. Ta yiwu kuma a ɗan wahal da masu irin wannan a ce, a to ai tun da yanzu ku riga kun warke kuma sai ku biya. Ni ina ba da fatawa da wannan wajihi na farko saboda wannan takhriji da na ambata. Ita yanzu babu biyan abin da dama ta ciyar a kansa, wanda dama ba za ta ciyar ba sai idan an samu zanne rajihi ko ƙwararru a cikin wannan fanni na jinya sun ce bisa ga al'ada ba za ta warke ba, ta ciyar, ta sauke wajibinta a wannan lokaci. Yanzu in ta warke shi kenan sai ta ci gaba da azumin ta fil mustaqbal na abin da take fuskanta na rayuwanta. Wancan kuma ta riga ta bauta wa Allah. Muna fata an rufe wannan fayil ɗin. Allah ya taimake mu. Na'am, bismillah.
Tana cewa ita ne aka ba ta riƙon ya mace.
Na'am.
Wani lokaci yarinyar ta yi laifi sai ta buge ta.
Na'am, wane ne?
An ba ta riƙon ya mace.
Na'am.
Sai yarinyar ta yi laifi. Ta yi ma yarinyar hukunci na duka.
Na'am.
Har ta yi rashin lafiya, suka je asibiti kwana 2, ta dawo gida sai yarinyar ta rasu.
Na'am.
Ya nuna sanadin dukan da ta yi mata.
Eh, na'am.
Sai ita ta yi niyya ta yi azumi 60 na kafaran abun da ya faru sanadin wannan duka ne, amma ba tare da ta sanar da iyayen yarinyan ba. Shin za ta biya, akwai maganan diya a kanta ko kuma babu?
To, farko dai ai shi dama wannan duka haka na horo, ai ba da nufin mutum ya cutu ba ne ake yin sa, horo ne kawai. Kuma yana iya faruwa a hannun kowa ma daga cikin waliyai. Waliyan nan ko iyaye ne ko wasiyai wanda aka yi wasu cin su yaran hannayensu. Idan har haka ya faru, duka ne na al'ada na horo, kuma aka samu akasi, in ji Hausar yara. To saboda haka sai a ce an yi kisa cikin kure. Shi kuma asalin kisa cikin kure, ai ba wanda ya kisan ba ne yake ba da diya. A'a. Duk lokacin da aka ce ba da diya, ana nufin kisan da aka yi cikin kure wanda ba da gangan ba. Kuma mai ba da diyan ɓangarori biyu ne, gwargwadon yadda malamai suka ba da fatawa. Mafi yawan malamai irin su Malikiya, Shafi'iya da Hanabila da Zahiriya, su sun ba da fatawar cewa waɗanda za su ba da diyyar a hankali a hankali cikin shekaru 5 ana yanka wa kowa, dangin shi wanda ya kisa ko wacce ta yi kisa cikin kure ɗin ne.
Su ne za a yanka musu kuɗin diyar. Ita ba za ta ba da kokobo ba, ko shi ba zai ba da kokobo ba wanda ya kisa cikin kure. Shi abin da zai yi dai kawai kafara ɗin nan, ko dai ta hanyar ‘yanta wuya in akwai wuyar, wanda kuma babu ita yanzu, ko ta hanyar kafaran azumi ɗin kamar yadda ita wannan ta yi. Amma dai diya ko dai abin da ake kira asaba. Asaba shine ‘yan uwan mutum ta ɓangaren maza, daga mahaifi, baffa, baffa ƙanin uba ko wan uba, wa ko ƙani, ko ‘ya'yan baffa ko ‘ya'yan ƙani da wa, maza, ɓangaren maza, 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 su za a musu haraji. Za su kowanne ne iya ƙarfinsa, idan za su tara kuɗin a cikin shekaru 5 kaɗan kaɗan har a biya waliyan mamaci. Wannan shine mazhabar mafi yawan malamai. Hanafiya su suna ganin masu biyan diya su ne abokan sana'ar wanda ya kisa cikin kure ko wacce ta yi kisa cikin kure. Idan direba ne ko direbiya ce ita, saboda haka union na mota su ne za su tara kuɗin nan suna biya a hankali a hankali cikin shekara 5. Idan ɗan kasuwa ne ko ƴar kasuwa ce, union na ƴan kasuwa su ne za su biya. Idan ustaziya ce ko ustazai ne, union ɗin ustazai su za su riƙa biya a hankali a hankali. An fahimta? Wannan shine mazhabar Hanafiya, amma mazhabar jumhur ya fi hujja. Amma idan kisa da aka yi, ina zuwa, kisan da aka yi da gangan, shi kuma wannan asalinsa ba wai diya ake kiransa ba. Wanda ya kisa da gangan, haƙƙin da ke kansa shine waliyan wanda aka kashe su kashe shi. Amma suna da zaɓi biyu, ko su kashe shi, ko kuma su yafe masa kyauta, ko su ce yanzu ba za mu kashe ka ba, amma muna son ka ba mu kuɗin diyar ɗan adam. Ka ba mu kuɗin diyar ɗan adam. Ai shi ba wannan afuwa ne ko? Da mutuwa zai yi ai. Amma suka ce yanzu muna da haƙƙi mu kashe ka, amma mu yanzu ba za mu kashe ka ba, ka ba mu kuɗin diyar da ake bayarwa na ran ɗan adam. To irin wannan diya ana kiransa diya mughallaza. Mafi yawan malamai sun ce idan waliyan mamacin sun ce yanzu ba za su kashe shi ba, kuɗi suke buƙata na diya, wato raƙuma 100 ko shanu 100 ko kuma dinari 1000, abin da dai ake kira kuɗin diya. To sai ya zamanto diya mughallaza, kuma ba da ikon zaɓi. Yanzu an rayar da shi, ba za a kashe shi ba, ba yi da dama ya ce a to ina da wani zaɓi. Dole ne ya biya wannan a aljihunsa, sai in wani ya ga dama zai taimake shi. To kaga diyar da wanda ya kisa yake biya diya ce, amma ba wai diya ba, a'a, ana kuɗin fansa wanda yake na ƙimar rai da musulunci ya sanya. Shi kuma a wannan lokaci za a kausasa masa, ba shekaru 5 za a bashi ba, shekaru uku uku kawai za a bashi. Kuma kamar da muka ce bai da zaɓi, dole ya san yadda za a yi ya biya ko kuma a ɗauki mataki a kansa. Amma akwai maluma kaɗan da suka ce yana da zaɓi fa, domin asali abin da ke zama wajibi ga su waliyai shine su kashe shi kamar yadda ya kashe musu ɗan uwa. Idan sun ce ba za su kashe shi ba, amma diya suke son ya ba su kuɗi dirhami dinari 1000 ko raƙuma 100 ko shanu 100, yana da zaɓi, yana cewa a'a, ba ku da wannan dama, abin da shari'a ta ba ku shine ku kashe ni. Saboda haka yanzu ba zan ba ku koko ba, in kun ga za ku kashe ni, ku kashe ni, in kun ga za ku bar ni, to ba ku da kokobo. Akwai mai ƙarfin hali da zai faɗi haka? Kai, zai yi wahala, sai wanda bai san ciwon kansa ba. To wannan shine. Na'am, bismillah, ya tambaya daga
Wannan mai tambaya tana cewa ita ne ita matan aure ce, sannan duk wani hakki da ya rataya a kan mijinta baya ɗauka, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, Jinya nata da na yaranta sai abin da ita ta yi. To sai ta yanke hukunci ita kuma za ta ƙaurace mishi. Shin ta yi laifi a nan?
Eh, ai to farko dai, farko zai zama namijin banza ko ragon maza a ce ka auri mace sannan kuma ka kasa ɗaukan ɗawainiyarta, ɗawainiyar da shari'a ta ce a ɗauka, abin da ake kiransa infaq, ciyarwa. Ciyarwa na nufi ciyarwa na abinci, yana nufin ciyarwa, shayarwa na abin sha, yana nufin, wato ciyarwa na nufin har yanzu samar da wurin zama da ya dace ko iya ƙarfin shi mijin. Wannan ana kiransa nafaka. Da ɗan wasu abubuwa wanda yake na larurar mata, irin su kulli da sauransu, kayayyakinsu wanda ba sa rayuwa sai da irin wannan na tsaftace jiki da adanta jiki. Wannan kiransa ciyarwa. Ke yanzu kurinki a nan da kika ambaci maganin jinya, gaskiyar lamari shine kusan maluma sun ittifaqi da da yanzu, duk da a yanzu ana samun wasu wanda suke cewa kai, maganan jinya ɗin nan ya kamata a ce yana kan namiji. Jinya baya kan namiji, wannan shine gaskiyar lamari. Sai dai in namiji ya yi shi tabarru'an, voluntary, duk da kuma suna yi, dukan mu ɗin nan haka muke yi, na ga duk da abokanmu haka muka gada, iyaye maza suna yi wa matansa jinya. Amma dai asalin jinya baya kan mijinki, yana kanki ne ko kan waliyanki ke idan baki da shi, waliyanki uba ko ɗa ko babba ko ƙanin ɗan babba ko ƙanin wa ko ƙanin ƙanin ƙani, irin dai waɗannan su za su miki idan har baki da shi. Idan dukansu ba su da shi kuma, sai musulmi su haɗu, a haɗa hannu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a miki jinya. Amma dai ba wai wajibi ne akan mijinki ki miki jinya. Wannan nukɗa ina ga tana da amfani a sani. Amma kamar da nace, yana da wahala cikakken namiji a ce matansa ba da lafiya bai mata jinya ba. Amma inda za a kaddara wani ya ustazantar da kansa haka kawai ya murtuke ya ce shi, duk da dai abin akwai nauyi da kuma ɗan rage kima, ya ce shi ba zai jinya ba, gaskiya ba za a matsa masa ba. Sai dai a ɗan ja hankalinsa, ya kamata kai duk tako kai ihsani, ai wani ma in kana da iko, ba ma matarka ba, ya ce ka masa jinya, ka taimake shi, za ka iya taimakonsa. To idan ya zamanto baya ciyar da ita, baya shayar da ita, baya sauransu, tana ya kaurace masa? Eh, tana ya kaurace masa wannan. Ai wannan ina ga normal ne ai dama. Na ma za ta kaurace masa, ba ma kuma kaurace masa ba ma. Idan baya ciyarwa, baya shayarwa, da ta je wurin alkali, mijina baya ciyar da ni, baya shayar da ni, ba wurin zama, saboda haka ina son rabuwa da shi. Saboda haka alkali na iya kashe auren. In ya dawo hankalinsa ga abin da aka ce za ka ciyar, in ya ce ba zai ciyar ba, shi kenan alkali sai kashe aure, ba magana. Domin babu ta yadda za a yi ta zanna a ƙarƙashinka kuma ba ta ci, ba ta sha, babu inda za ta kwana, babu wannan aure zai ƙare. In tana son auren zai ƙare a yau ma, ba sai an ɓata lokaci ba. Da an kira shi gashi gashi kuma bai ba da wata sayar amsa ba, alkali zai ce to yanzu an sake ki, ki je ki ci gaba da iddanki. Ya kamata a fahimci wannan. Ko wani abu da ya rage da ban faɗa ba a nan?
Eh, shi kenan.
To mu je. Na'am. A to ai larurar ɗaukar ɗawainiyar ingozoma da sauransu, wannan ai ba wa jinya ba ce. Shi wannan harka ce ta lafiya. A na fahimta, na fahimta. Wannan kuma sai a dube shi har yanzu. Idan jinyan nan ciki ne ya jawo shi, wanda kuma dama yana da ɗawainiya kan cikin, lura da cikin da sauransu. Babu shakka nan ma zai yi mahallul ijtihad, ijtihadi zai iya shiga ciki. Ta yi wani ya ce, a to ai ni dama haƙƙina dai lura da ciki, Da in kika haifu duk wasu abubuwa na yawa ɗa da wane ne da sauransu. Amma abin da cikinki zai jawo miki, kuma ba cikinki ba, domin ai ta yiwu watakila dalilan ciwon kanta wani abu ne wanda shi ma watakila yana da wani dalili haka, amma normal da yake faruwa, kuma in ta ciwon kai ba za a ce ya ciyar da ita ba. Shi ma cikin ta yiwu a ce ciki dai dama Allah ne ya kawo cikin, saboda haka ɗan ciwon kai da zai jawo miki da sauransu ba dole ba ne a kai na, tun da wannan jikinki ne ya cutar, ta yiwu a faɗi haka. Amma dai kamar yadda muka ce, babu shakka yana da wahala, ko da ma babu cikin, a ce matarka ba da lafiya. In kuma ba za ki iya wannan ba saboda da wannan kike ci kike sha, idan aka ce baki dakan da dare ba za da rana ba za ki iya cutuwa, babu wani damuwa. Duk masu irin wannan hulɗa ko noma, ana harka da ƙura, ko kamar masu harkar tifa, lodin da tifa, dole ana ta'amuli da ƙasa, ko masu kiwo dabbobinsu da rani ga ƙura da wane ne. Wannan babu wani damuwa saboda sana'ar ki ce, abinda zai shigo cikin makoshinki na kuka ɗin ko ƙura ba zai bata miki azumi ba insha Allah. Na'am.
Malam, wai menene hukuncin wadda suke bambanta sujjada na farko da na biyu wajen daɗewa?
Ban san hujjar su ba, ban san wata hujja ba, illa dai iyaka dama dai duka lokacin sujuda ana tsarkake Allah, subhana rabbiyal ala ko subhana rabbiyal ala wa bihamdihi, ana faɗa gwargwadon iko yadda mutum da zai samu nutsuwa, mu ce kamar kafa uku ko biyu ko fiye da haka, gwargwadon yadda in kai kaɗai ne yadda kake son ka tsawaita, ko kana tare da liman ne da ba za ka kuntata wa mamunka ba. To amma ba da wani abu da ke nuna cewa daɗewar sujjada na biyu ya zarce sujjada na farko. A sujjada na farko ka yi kafa uku, a sujjada na biyu ka yi kafa shida ko kafa huɗu. Ba da wannan masaniya. Illa iyaka tahiya ne aka san cewa tahiya ta biyu tana zarce tahiya ta uku a ta farko a tsawo, domin a tahiya ta farko ta biyu kaga akwai ma salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, har zuwa ƙarshen as-salatul Ibrahimiyya. Na'am.
Na'am. Malam, wannan tana cewa ina son wani, amma malam na fahimci baya so na. Kuma soyayyar nan ya shiga raina sosai. Don Allah malam a sa ni a addu'a, wallahi ina son shi. In zai yiwu ya zama alheri a gare ni, to a sa ni a addu'a ya aure ni. In kuma ba zai zama alheri ba, Allah ya sa in canja shi a raina.
Muna tausaya miki, mun san harkar soyayya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya soki, in dai babu wani haramci da zai shiga, ko a matansa huɗu ne, ta yiwu ke kina son sa ne amma kuma shi an haramta masa yin aure misali. Ta yiwu kuma dai shi ba son ki ne a ɗabi'a, ba ki cikin lissafi. Tun da kina son san kuma kina son sa da alheri, ba mu san irin alheri da ke tsakani ba, mu ma muna bayan ki, muna fata Allah ya juyo da zuciyarsa, kuma ke ta addu'a, musamman wannan addu'a da kika ɗaukan makan kiɗin nan, Allah ya sa in alheri ne shi ma ya soki, abubuwa su yi kyau. Mu ma muna taya ki da addu'a. Na'am.
Sai mai tambaya kuma tana cewa ita ne take da ƙarfin sha'awa.
Na'am.
To malam, yaya za ta yi da azuminta? Domin mafi yawa ko wani ne ya gilma a gabanta sai ta ji wani ras a zuciyarta. Yaya azuminta?
Babu shakka ana samun wannan cikin duka jinsi biyu, ko maza ko mata, za a samu masu ƙarfin sha'awan. Abinda ta faɗan ba wani abu mamaki ba ne, kuma ba wani abun a ce za a mata tir ba ne ko wani abu. Alhamdulillah ma babu sunanta a ciki. Farko dai muna tausaya miki, muna fata Allah ya sauke miki wannan sha'awar. Kuma ai duk abin da ya fi ƙarfinki ba zai ɓata miki addini ba insha Allah. Ba ko maziyi ne zai fito miki ko mani ne zai fito miki, ba za a ce zai karya miki alwala ba. Sai dai na Ali, kamar da ya tabbata cikin hadisi, ya gawa Miqdad cewa Shi mutum ne mai yawan fidda maziyi, wato mai yawan sha'awa. To saboda haka sau da dama zai alwala dai, kuma kafin aje ko ina maziyi zai fito masa. Amma yanzu yana jin kunya ya tambayi yayansa, ɗan babbansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana auren ƴarsa. Saboda haka a tambaya masa, kuma amma an masa tambayar. To haka dai ba zai cutar da shi ba. Shi yasa ma shari'a take faɗan irin waɗannan masu ƙarfin sha'awa, ko maza ko mata, da sun yi alwala su yi ƙoƙari su jiƙa gabansu, ko da maziyi ya fito ya zamanto kar ya kawo musu shakka su ga cewa sun yi sallah ba tare da alwala ba. Domin aka ce za a wajabta musu kullum sai sun sake alwala, za a zamanto ba su da aiki kenan, su zamanto malaman alwala ko malam alwala. Kaga wannan shari'a ba za ta wajabta mutane haka ba. La yukallifu nafsan illa wus'aha. Na'am.
Na mala, ya halatta kuma a sha magani domin rage wannan sha'awa?
A yana halatta mana, in maganin ba zai cutar ba. Ana ma shan magani don a tsaye da haila, domin a samu azumi a ciki, ko aikin hajji a kasance cikin ayari ba tare da an makara ba, sai wasu sun jira har lokacin da haila za ta ɗauke a yi ɗawaful ifada. Babu wani laifi, ana iya sha matuƙar dai maganin ba zai cutar ba, domin a samu ran mutum. Ai idan irin mai irin wannan hali, ai wani na ƙasa ne, ai wani ɗan bala'i bala'i ne. Saboda haka za a nema masa magani, babu wani damuwa. Na'am.
Na ta cewa nawa ne nisabin zakka, kuma nawa ne zan cire?
To ni tun da zakkan bata kama ni ba gaskiya, sai in ce kowa ya je ya dubi kalandar Kaduna ɗin nan.
Na gani 18,045,500 da wani abu.
To alhamdulillah, wani zai ce a to kuma malamai abin da yanzu mala ashe baka zakka. Na ce ina kuma zan yi zakka, ai kuɗin ba sa zama. Duk abin da ya zo tafiya kawai yake yi ta ko ina. Ustazai kenan yawancin su, amma dai akwai ustazai masu Allah ya ba su abun da yawa sosai. Su suna zakka, sun mallaki abin da yawa. Akwai kuma yan ustazan rufin asiri haka, daga nesa sai a ce ai wa'annan suna da abubuwa, amma ba sani ba wani lokaci sai ai mako 2 ko kobo bai shigo ba, sai bashi ake tarawa kai. In kuna son ku san wannan, ku je ku tambayi matan mu ku ji. Wani lokaci ma rikici za a yi in an zo an tambaye mu bashin shefene. Wani lokacin shefenen ta ya kai na 70,000 ko wani abu. Wurin biya sai mun yi gunaguni, kuma sai mu tuna ba mu da gaskiya, mu ƙara ba da haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo. Na'am.
Na'am. Wannan tana cewa mijina ya hana ni zuwa sallar tahajjud masallaci. To malam, yanzu in bijire in je ko kuma in haƙura?
A shi dai bai kyauta ba, amma kuma ka bijire ai kana samu matsala. Auren ya je ya kare kuma aka cusa wa masoya bakin ciki. A dai dan ja hankalinsa dai haka, an bai ba sai a yi haƙuri, ai ba wani damuwa. Shi kansa tahajjudin ai ba dole ba ne, nafila ce. Amma dai asali shi bai kyauta ba da ya hana ki, matuƙar baya da wani dalili na musamman tabbata ayyanan ne. Annabi ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, amma abin nan wa salatuhunna fi buyutihinna khairul lahunna. Wannan cikin sallolin da matan su yi shi a masallaci cikin jama'a ba sunna bace kenan, irin su qiyamu Ramadan, irin su Idi da sauran salloli masu kama da wannan. Fatawar mu dai shine karki je, ba wai baki da iko a shari'a ki saba masa ba, amma abin da zai biyo baya ne. Wai wani irin kurame masu ƙarfi ɗin nan masu kashi ɗaya ya sha dudduki mutane haka, wata rana sai ya duki soja, soja suka lallabe shi suka kai shi bariki suka ɗaɗɗaure shi, aka masa shegen duka. Da ya fito, to in ya ga mai ƙarfi zai ce ba nan ba ne can, wato abin mushkilar an je can ɗin ne. Yanzu ke kina da dama ki zo ta hajji, amma ta yiwu ba daga kina zuwa kuma ya ce to shi fa ya sake ki. Kuma kin san wasu zukatansu zuciyarsu ya ɓaci kamar mahaukata suke, yana iya kwaɓa abun ma dai gaba ɗaya, da ƙarshe za ki yi nadama, shi ma ya nadama, duk kusa cikin masoyanku, kusa masoyanku cikin baƙin ciki. Saboda haka muna baki shawara kar ki je, ki haƙuri idan kika ji hankalinsa haka bai amince ba. Na'am.
Ya ake niyan sallolin nafila?
A niyyar.
Shine ma'anar niyya. Duk ɗaya ne. Lokaci bai ba yanzu?
Ya yi.
Ta,
Yanzu sai masu buƙatar addu'o'i.
Ah, wanda na yi ba,
Wancan kayan nisa'u sunna.
To.
Wannan kuma suna cewa ‘ya'yansu suna buƙatar shirya, suna neman mazajen aure. Allah ya karɓi ibadunsu da dai al'amuransu baki ɗaya.
To Allah ya karɓa musu irin addu'o'insu ya biya musu bukatunsu. Duka ƴaƴan maza da mata, Allah ya ba su wannan iko, kawo musu mata da kawo musu maza mutanen kirki da suke son su, suke son su suma. Kuma ya sanya albarka cikin aurensu. Kuma mazan ne Allah ya kawo musu matan kirki da suke son su, suke son su, kuma ya sanya albarka cikin wannan aure. Kowa Allah ya biya masa buƙatar sa ta alheri. Ne
Me tambayar zakka wai ta ce nawa ne za ta fitar?
Oh, lissafin nawa ne kace?
Miliyon 18.
Miliyon 18. Miliyon 18 ɗin nan, percentage da za ta fitar shi ne kashi 1 cikin 40.
Na.
Sai ta rufe abin 40. Inda za mu kaddara ya kai miliyon 40, sai ta cire miliyon 1. In miliyon 20 ne, sai ta cire rabin miliyon. Gwargwadon dai haka percentage. Kuma ta lissafi ba, ta samu ƙwararrun lissafi za su gaya mata.
Na.
Kashi 1 cikin 40. Na.
Ya tafaddal.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.